Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asbahin ranar Lahadi 12 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Yuli shekara ta 2023 miladiya. Tsohon ɗan majalisa a Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Shehu Sani, ya mayar da martani kan mamayar da sojoji suka yi a fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. A ranar Laraba 26 ga watan Yuli aka tabbatar da yin juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, inda aka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya aike wa Majalisar Dokokin Jihar wasiƙa inda ya sanar da cire sunan Dr. Ibrahim Yusuf Ngoshe daga cikin sunayen kwamishinonin da ya aike mata. Mai magana da yawun gwamnan, Malam Isa Gusau, ne ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Hukumar 'yan sandan farin kaya DSS ta gayyaci ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC a jihar Kogi, Ahmad Usman Ododo, domin amsa tambayoyi bayan wasu 'yan jam'iyyar adawa sun shigar da ƙorafi a kansa. Kwamishinan watsa labarai da sadarwa na jihar Kogi, Kingsley Femi Fanwo, shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter a ranar Asabar 29 ga watan Yuli. A ranar Asabar, hukumar kashe gobara ta jihar Kwara ta kuɓutar da kadarori da suka kai naira miliyan 148.7 lokacin da gobarar ta kama rukunin wasu shaguna 20 a birnin Ilorin. Gobarar, wacce ta kama ba a san dalilin tartsatsin wutar lantarki, ta laƙume kadara wacce ta fi ta miliyan 3.2. Dakarun sojojin Operation Hadarin Daji da ke aikin tabbatar da zaman lafiya a shiyar arewa maso yamma sun cafke wani kasurgumin shugaban 'yan bindiga mai suna Jabi Ruwa. Sannan kuma sojojin sun damƙe wasu kwamandojinsa hatsabibai guda huɗu a wani sumamen shara da suka kai jihar Zamfara da maƙociyarta jihar Sokoto. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. Amaryar Ita Abubakar Murtala Ibrahim Muhammad Tudun Fulani ya sada da ku. Da karantu Amiyatar Mamar Suwa nake cewa mini lafiya.